Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Yan uwa masu sauraro ko kallon mu da sauraro baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya da Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan wata mai albarka, lallai yan uwa masu albarka, wannan azumi akwai sunnoni da mustahabbai masu tarin yawa wanda ya kamata ɗan uwa musulmi ya ladabtu da su a wannan wata. Na daga cikinsu al'amarin da ya shafi ciyarwa. Ko shakka babu, ciyarwa a kowane lokaci da infaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah a bayan ƙasa abu ne wanda musulunci ya kwaɗaitar da mu a wurare daban-daban, tun daga Alƙur'ani mai girma da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hakanan ayyukan magabata na ƙwarai, salafu salih. Da haka bai kamata a ce nayi ko kayi ko mun yi ƙasa a gwiwa wurin ganin mun ciyar da al'umman musulmi, domin ma'aikin Allah ya sanar da mu cewa ma naqasa malun min sadaqa, dukiyar wani bata taɓa tawaya ko raguwa ko ƙarewa ta dalilin infaƙi ko ciyarwa fi sabilillahi ba. Da haka wannan lokaci ne da yawa ana ƙoƙari babu ƙauƙautawa, tare da haka ya kamata mu ƙara zage damtse akan haka. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama kana ajwadan nas, ya kasance yafi kowa kyauta, yafi kowa ciyarwa. Wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Jibril alaihi salatu wassalam ya kasance yana gamuwa da ma'aikin Allah, suna yin mudarasar Alqur'ani a lokacin da yake ƙara ciyarwa a cikin Ramadan. Ma'aikin Allah ya kasance ciyarwarsa a cikin watan Ramadan ninnunkuwa take yi. Don haka duk wani aiki da bawa yake yi gwargwadon iko, idan Ramadana ya zo sai ya ƙara ninka shi ninkin baninki, domin garaɓasar da ke cikin wannan wata ta sadu da shi a kowane lokaci. Ya ku uwa masu albarka, lallai mun ga ayyukan sahabbai da tabi'ai da tabawul atba. Sannan mun ji Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu ciyar. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Wani wurin yace ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum. Wani wurin yace ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Duka wannan ayoyi ne da suke zaburar da muminai game da ciyarwa da tufatarwa. Na daga cikin nau'i na ciyarwa da tufatarwa ɗin nan abin da ake yi na buɗe baki. Duk wanda ya taimaka ya ciyar da wanda yake azumi, to gwaɓin ladansa ba kaɗan ba ne ba. Man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi, ladansa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar masa mai gwaɓi ne, gwaggwaɓa. ‘Yan uwa masu albarka, ba nan kaɗai ba, ɗaukan nauyin karatuttuka da ɗalibai da kuma gingima-gingimin malamai suke yi, shi ma a ɗauki nauyin waɗannan karatuttuka a yaɗa su a wurare daban-daban na al'umma, alkhairi ya ishi kowa, wanda ke birni ya saurara, wanda ke ƙauye ya saurara, wanda ke riga shi ma ya saurara, ladan zai iso maka kana can a kwance a inda kake. Ya ‘yan uwa masu albarka, na daga ciki abin da yake taimakawa na ɗaukan nauyin ‘yan uwa masu albarka ɗaliban ilimi. Lallai lallai ɗaliban ilimi ba su da gata bayan Allah sai ku. Kuna da dukiyar da Allah ya hore muku da za ku ciyar ta hanyar ɗaukan nauyinsu da tallafawa karatuttukansu. Wasu suna cikin hali na ƙaƙanikayi, wanda yana daga cikin abin da malamai suka ce ya halatta ma a ba wa ɗaliban ilimi zakka cikin abin da ya shafi al'infaƙu fi sabilillah. Don haka da wannan nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da dukkan garaɓasa da ke cikin wannan wata. Innahu sami'un mujibad da'awat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.